Majalisar Bunƙasa Tattalin Arziki ta Najeriya ta ɗauki matakin bunƙasa allurar rigakafi a Najeriya. An wayar da kan jama'a a ƙauyuka 12 na ƙananan hukumomi uku na ƙaramar hukumar jihar Kebbi wajen kare kai daga ambaliyar ruwa. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Raɗa ya bayyana cewa hakki ne akan kowa da kowa wajen bayar da gudunmawa don tabbatar da tsaro. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Majalisar Zartarwa ta ƙasa da ke kulawa da harkokin tattalin arziki ta yanke shawarar ɗaukar nagartattun matakai wajen bunƙasa ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da cutar nan ta shan inna ko kuma polio a turanci, inda majalisar ke ƙoƙarin ganin cewa an cimma nasara daga kaso 81 zuwa kashi 84 a nan gaba. Taron dai ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima. An kuma gudanar da taron ne a fadar shugaban ƙasa. Kimanin ɗaliban Najeriya a matakai daban-daban har sama da 600,000 ne suka ci moriyar sama da Naira biliyan 59 a wani ɓangare na bayar da kuɗaɗen rancen karatu da gwamnatin tarayya ke bayarwa don tallafawa harkokin karatunsu. Darakta janar na hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa shine ya bayyana haka yayin wani taron 'yan jaridu da ya gudanar don fahimtar da al'umma muhimman ɓangarori biyar da gwamnati mai ci ta mai da hankali a kai wajen kyautata rayuwar al'ummar ƙasar nan.
Muhimman ɓangarori biyar da hukumar wayar da kai ta ƙasa ta himmatu wajen wayewa da al'umma kai sun ƙunshi matakan kariya daga annobar ambaliyar ruwa, abubuwa da suka shafi kishin ƙasa da ci gaban ƙasa, al'amuran inganta tsaro da kuma abubuwa da za su taimaka wajen kawo al'umma ci gaba. Waɗannan tsare-tsare, kamar dai yadda hukumar ta bayyana, na daga cikin dubban tsare-tsare da gwamnati mai ci a yanzu a ƙasar nan ta samar don ganin cewa an inganta jin daɗi da walwalar al'ummar Najeriya.
Ba da tallafi na makaranta ɗin nan, wayansu ma ba su sani ba, ba su san ya ake yi ba a gani ko kuma wannan kyakkyawan tsari ne na gwamnati. Amma yawanci duk inda muka je sai mutane su ce mana, wayansu su ce mu mun sani amma ba mu san ya za mu yi ba. To amma kaga sai mu yi musu bayani kuma mu tura ko mu ce musu ga inda za ku je ku ƙara samun bayani.
Hukumar ta kuma jaddada buƙatar al'ummar ƙasa na zamto masu girmama dokar ƙasa, haka kuma su tallafa wa gwamnati bisa ƙoƙarinta na ganin ta aiwatar da abin da ya kamata domin ci gaban al'umma.
Dole ne mutane su ba da haɗin kai. Abin da aka gani a sanar da security 'yan sanda, abin da aka ji a ba su information, a giya faɗa musu, shine kaɗai za mu iya mu taimaka wa kanmu.
Za dai a ci gaba da gudanar da wannan gangami na wayar da kai tare da aiwatar da ziyara zuwa ga masarautun gargajiya, makarantu, tashar mota da kasuwanni domin wayar da kan al'umma kan waɗannan muhimman abubuwa da ke da rajin kawo ci gaban al'umma. Habib Hussein, labaran NTA.
A nan kuma gwamnatin jihar Kebbi ce ke ci gaba da ɗaukan nagartattun matakai wajen daƙile matsalolin tsaro da ke fuskantar wasu yankuna na jihar. Inda gwamnan jihar ta Kebbi Nasir Idris ya gudanar da wani taro da shugabannin kafofin tsaro da ke jihar ta Kebbi. Wakilinmu Abdul Muhammad Bawa na da ƙarin bayani.
Jihar Kebbi da ke fama da ayyukan 'yan ta'adda da Lakurawa ta fara samun sauƙi, musamman a kudancin jihar. Gwamna Nasir Idris ya yaba ma jami'an tsaro bisa ƙoƙarin da suke yi, inda ya ba da tabbacin ci gaba da bayar da goyon baya ga muhimman ayyukan da suke aiwatarwa.
Jihar Kebbi tana iyaka da Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Benin, kuma ƙauyukan waɗannan ƙasashe Da muke iyaka da su suna fama da matsalar tsaro, don shi duk matsalar 'yan bindiga da muke samu daga can suke fitowa.
And what happened to Niger, some towns and villages that we share border have been.
Gwamnan ya kuma buƙaci shugabannin jami'an tsaro da su ci gaba da samar da ingantattun dabaru na kawar da 'yan bindiga da barazanar Lakurawa, musamman a ƙauyukan da ke kan iyaka da Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Benin.
Will continue
Za mu ci gaba da yin namu ƙoƙari ba wai a gefen tsaro kawai ba, za mu tabbatar da mun mayar da jihar Kebbi jiha mai zaman lafiya wadda kowa zai iya zama a cikinta.
to do the needful, not only in the security aspect. We will make sure that we will make.
Ana sa ran haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro a jihar zai haifar da kyakkyawan sakamako. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labaran NTA.
Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Raɗa, ya bayyana cewa kare rayuka da dukiyoyin al'umma hakki ne da ya rataya a wuyan dukkan al'ummar ƙasar nan. Don haka dole ne a haɗa kai wajen kowa yana bayar da gudunmawar da ta dace don ganin an daƙile waɗannan matsaloli na tsaro baki ɗaya. Dikko Umar Raɗa ya bayyana haka ne yayin wata ziyarar jaje da ya kai da nuna alhini yayin wasu hare-hare da aka kai da suka yi sanadiyar rasa rayuka har 32. Wakilinmu Awwal Halliru ya aiko mana da wannan rahoto.
Gwamnan Radda ya katse hutunsa da yake yi a ƙasar waje domin jajanta ma iyalan waɗanda lamarin ya shafa da kuma tantance irin ɓannar da aka yi. Ya bayyana cewa an kai wa al'ummar garin hari ne a matsayin ramuwar gayya bayan mutanen ƙauyen sun fatattaki 'yan bindiga, inda suka kashe bakwai tare da ƙwace makamansu. Gwamnan ya sanar da ɗaukar matakai cikin gaggawa da suka hada da sake gina gidajen da suka lalace da gyara masallacin da gina sabuwar makaranta da asibiti da kuma bayar da taimako ga iyalan waɗanda suka rasu.
Dalilin da ya sa na zo wannan wuri da kaina domin in ga halin da garin yake ciki da halin da al'ummar garin suke ciki. Domin duk wanda irin wannan bala'in ya same shi, to lallai yana da buƙatar a tausaya mashi, a jajanta mashi, a mutunta shi, a darata shi, a girmama shi.
Gwamnan Radda ya yaba wa rundunar sojin saman Najeriya bisa nasarar da ta samu na ceto mutanen ƙauyen su 76 da aka yi garkuwa da su. Gwamnan ya buƙaci ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi da suke da shawarwari na gaske kan magance matsalar tsaron da su riƙa bayyana su a fili, yana mai tabbatar da cewa gwamnatin jihar za ta samar da hanyoyin da suka dace. Awal Hallaru, labarin NTA.
A yayin da al'ummar duniya ke gudanar da bikin ranar wayar da kan jama'a dangane da illar da ke tattare da tashe-tashen hankula da ke da alaƙa da yaruka ko addini ko ƙabilanci, ita ko jihar Kebbi sake tashi tsaye ta yi wajen godiya tare da yaba wa dukkan masu ruwa da tsaki dangane da irin ci gaba da samar da zaman lafiya da ake samu a tsakanin al'ummai mabambanta ra'ayoyi, addini da ƙabilu daban-daban.
Jihar Kebbi ta yi fice a matsayin matattarar haɗin kan addinai, inda Musulmai da Kirista suka zauna lafiya tare da juna duk da ƙalubale da duniya ke fuskanta na rashin fahimtar addinai. A cewar shugabannin Musulmi da Kiristoci a jihar, wannan zaman lafiya da aka samu yana da nasaba da yadda ake ci gaba da ƙarfafa haɗin kan addinai a masallatai da kuma majami'u. Shugabannin sun jaddada cewa rungumar zaman lafiya da juriya na da matuƙar muhimmanci ga ci gaban jihar. Sun buƙaci mabiyansu da su riƙa kula da yanayin zaman lafiya da fahimtar juna. Shugabannin addinan sun jaddada cewa ba za a iya samun ci gaba ba a yanayin da ke fama da tashin hankali da rashin haƙuri. Al'ummar jihar Kebbi sun zama abin misali mai haske a faɗin duniya ta yadda addinai daban-daban za su zauna tare da juna da mutunta addinai da kuma al'adun juna.
Ma Allah, a jihar Kebbi State muna da zaman lafiya, muna da fahimta, muna da ganewa. Abin da ya kawo wannan shine domin malamai na addini sun koya ma mabiyansu da cewa a zauna ɗaya.
Wanda kuma sun nuna masu da cewa babu bambanci, ko kai musulmi ne, ko kai krista ne, ko kai ɗan gargajiya ne, Allahnka kakai bauta ma. So domin haka, domin koyas wannan ya sa mazaunan jihar Kebbi ba su da matsala. Za ka ci ma'aururka ma muna zuwa ma juna tare, muna zuwa suna tare. In ka shigo lokacin aure wani baka ma fahimta wane ne wane.
Na biyu, haƙuri, musamman saboda karantarwar musulunci. Jihar nan tamu ta Kebbi ɗaya ne daga cikin cibiyar addinin musulunci tun zamanin Shehu Usmanu. A zamanin Shehu Usman bin Fodi ta kamar rahmatihi, nan Gwandu ita ta fara zama headquarter ta musulunci kafin Sokoto, daga baya ne ta koma Sokoto.
Wannan aikin na zaman tare shaida ne na jajircewar jihar wajen samar da zaman lafiya da ci gaban ƙasa mai ɗorewa. Daga birnin Kebbi, Abubakar Garba Digi, labarin NTA.
Kada manta, labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni.
Jigon tattaunawar shirin fashin baki na wannan mako shine ƙoƙarin gwamnatin tarayya na inganta sarrafa man kaɗe domin samar da guraben ayyuka. Shirin fashin baki na zuwa muku ne a duk ranar Asabar daga ƙarfe 9 zuwa 10 na safe. Ku kasance tare da tashar NTA Hausa a StarTimes lamba 165 domin kallon wannan shiri mai ilmantarwa da warware muku zare da abawa. Za ku iya bayar da gudumawar ku kai tsaye ta hanyar kiran waɗannan lambobin waya: 07040904466 ko kuma 08161676093. Ku kasance da tashar NTA Hausa domin ganin shirin. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Abokiyar rayuwa za ta sanya maka karsashi da annashuwa, ilmantarwa,
A darasinmu da ya gabata mun yi wasulan Hausa.
Idan ka ƙudura cewa ga inda kake son ka kai, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka kai wurin.
faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Zamo 'yan gida ɗaya. Tun da ka bani sirrikanka da kai nake yin ɗawainiya.
Barin jiran ki dai dan ki zo na kalle ki gimbiyar Hausa. Siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa.
NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensa da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka. Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta kullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ci gaba da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kada ku manta kuna iya ci gaba da kasancewa tare da mu kai tsaye a akwatin talabijin ɗinku ko kuma a wayoyin hannunku a shafukanmu na sada zumunta na yanar gizo. A ƙoƙarin da take ci gaba da yi wajen ganin ta wayar da kan jama'a tare da rage raɗaɗin yiwuwar samun yawan ambaliyar ruwa a tsakanin al'ummai daban-daban na ƙasar nan, hukumar da ke kulawa da yawan hasashen ruwan da za a iya samu ta Najeriya ta gudanar da wani aikin wayar da kan jama'a a ƙauyuka har 12 na ƙananan hukumomi uku na jihar Kebbi. Wannan dai wani yunƙuri ne da ake yi na wayar da kan jama'a su fahimci hanyoyin da ya kamata su bi wajen kare kai daga ambaliyar ruwa. Abdul Muhammad Bawa na da ƙarin bayani.
Ambaliyar ruwa ta shekarar 2025, kamar yadda Hukumar Kula da Cikowar Ruwa ta Najeriya ta yi hasashe, ta shafi ƙauyuka da dama a faɗin ƙasar nan. A jihar Kebbi, ambaliyar ruwan tare da gurɓatattun kayayyaki daban-daban ta shafi ruwan sha, gidaje da rayuwar wasu garuruwa a jihar.
Sha'anin ruwan sha, mahi yawancin mutane mu suna amfani da riyoji, riyojin da suke su ma shallow, abin nan table water ɗinsu is very shallow, da toilet da riyojin suna barbarar juna in lokaci yayi.
Akwai wurare da dama da muka ga cikowa ta rusar da gidaje, gonaki ruwa na nan cike, da kuma dabbobi waɗansunsu sun rasa ransu zan ce ko.
Jami'an Hukumar Kula da Cikowar Ruwa ta Najeriya, a yayin da suke duba wuraren da abin ya shafa, sun ɗauki samfurin ruwa na ƙarƙashin ƙasa da kuma na saman tudu domin tantance irin tsaftar da suke da shi da kuma tasirinsa ga lafiyar jama'a. Haka zalika, jami'an sun duba gidaje da ambaliya ta shafa da kuma wuraren da zaizayar ƙasa ta shafa domin samar da rahoto na gaggawa.
Preliminary investigation ɗin ya nuna cewa akwai alaman contamination from microbial organisms wanda suka hito kila daga kashin awaki ko kashin shanaye ko ababen da mutane ke yi wanda bai kamata a yi kusa da inda akwai ruwa ba.
Jami'an sun wayar da kan ƙauyukan da abin ya shafa kan matakan da suka dace na kaucewa kamuwa da cututtuka da ke da nasaba da ambaliyar ruwa a jihar Kebbi. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labaran NTA.
Hukumar da ke kiyaye aukuwar haɗura a kan hanyoyi ta Najeriya, reshen jihar Kaduna, ta tura wata babbar tawaga ta jami'anta don sanya ido tare da bayar da gudunmawa wajen tabbatar da cewa ba a sami wani haɗari ko wata matsala ba a ayyukan da ake gudanarwa na samar da hanyoyi nagartattu na titin nan na Western Bypass da ke jihar Kaduna. Wannan dai wani yunƙuri ne da hukumar ke yi wajen ganin cewa aikin ya tafi yadda ya dace ba tare da an samar da gosulan ababen hawa ba.
Tsawon makonni kenan babban titin Yammacin Kaduna, wanda aka fi sani da Western Bypass, ya kasance a cunkushe sakamakon aikin sake gina titin wanda gwamnatin tarayya ke gudanarwa. Kwamandan Tijjani Iliyasu ya ce hukumar ta tura kayan aiki da tawaga ta musamman zuwa Kaduna domin tabbatar da samun sauƙi ga direbobi da kuma sauƙaƙa zirga-zirgar ababen hawa a yankin.
To kuma saboda yawan faduwar motoci da muke samu, manya-manyan motoci, sai ya zamana da idan babban mota ta faɗi ba yanda za mu ɗauke ta, saboda ba mu da heavy duty, wato manyan babbar mota ta ɗaukan mota, babbar mota wadda za ta ɗauki trailer in ta faɗi. So alhamdulillahi mun yi ƙorafi, kuma shugaban hukumar mu ta ƙasa, wato Malam Shehu Muhammad, ya saurari wannan ƙorafin.
Yayin da sake gina titin ke gudana, hukumar ta yi kira ga direbobi da su kasance masu haƙuri da bin doka da ƙa'ida domin tabbatar da samun yanayi mai kyau a hanyar. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Sai kuma labarin harkokin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon kwando ta maza ta Najeriya ta ƙare a matsayi na huɗu a gasar Afro-Basket ta shekara ta 2025 da aka yi a Angola a watan Agustan shekara ta 2025. Angola ce ta lashe kofin bayan ta doke Mali da ci 70-43 a wasan ƙarshe, lamarin da ya ba ta nasara ta 12 a tarihin Afro-Basket kuma na farko tun shekara ta 2013. Sun fice a wasan kwata-final bayan sun sha kashi da ci 91-75 a hannun Senegal, wadda daga baya ta lashe tagulla. Duk da haka, Najeriya ta yi nasara a wasanni uku cikin huɗu da ta buga. Duk da haka, Najeriya ta yi nasara a wasanni uku cikin huɗu da ta buga, inda ta ƙare a matsayi na huɗu gabaɗaya. American Cup ta shekara ta 2025 a Leon, Mexico, ƙungiyar ƙwallon raga ta maza ta Amurka ta sha kashi a hannun Venezuela da cin ƙwallaye 3-0 a yayin gudanar da wasan a zagayen farko da ci 25-21, a zagaye na biyu da ci 28-26, a zagaye na uku da ci 31-29. Duk da cewa an kai wasanni biyu zuwa ƙarin lokaci, Venezuela ta fi Amurka wajen buga ƙwallo daga baya da kuma ƙarancin kurakurai. Amurka ta yi ƙoƙari a kowane wasa har ma ta samu damar cin nasara a zagaye na uku, amma Venezuela ta kauce daga maki shida na ƙarshe ta kuma rufe wasan. Ƙarshen labarun wasanni kenan daga Mustapha Mai Darasu.
Yanzu kuma lokaci ne na labarin harkokin labaran ƙasashen waje. Don haka zan haɗa ku da abokiyar aiki Hafsat Bello Aliyu.
Madalla Yusuf Umar, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Hafsat Bello Aliyu zan gabatar. Ƙasar Rasha ta caccaki yunƙurin ƙasashen Turai na ƙoƙarin ƙaƙabawa Iran takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetaren da Mustapha Mai Darasu.
Rasha ta caccaki yunƙurin ƙasashen Turai na sake ƙaƙabawa Iran takunkumin MDD. Faransa, Jamus da kuma Birtaniya sun fara amfani da wata dabara da ake kira dokar dawo wa Iran takunkumi a Majalisar Ɗinkin Duniya da nufin sake ƙaƙabawa takunkumi a kan Iran dangane da shirin nukiliyarta. Wannan mataki ya biyo bayan hare-hare da aka kai akai-akai kan wuraren sarrafa makaman nukiliya na Iran a lokacin yaƙin kwanaki 12 da Isra'ila ta yi kwanan nan. Moscow ta yi watsi da matakin, inda ta kira shi da rashin dacewa da doka. Mataimakin wakilin Rasha na dindindin na farko a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yanzu haka duniya tana kan hanya, yana da matuƙar bayyana zaɓi na farko shi ne zaman lafiya, diflomasiyya da kyakkyawar niyya, hulɗa da bil'adama ta yau da kullum. Wani zaɓin kuma shi ne nau'in diflomasiyya a kan harsashin bindiga. Wannan zaɓi na biyu yana wakilcin matakan da Faransa, Birtaniya da Jamus suka fara a yau. Wannan mataki na ƙasashen Turai a ra'ayinmu ba shi da wani tushe na doka kwata-kwata, saboda ba su aiwatar da ƙuduri mai lamba 2231 da gaske ba. Isra'ila sun mamaye sabbin yankuna a wajen birnin Gaza. Tankokin Isra'ila sun shiga sabbin yankuna a gefen birnin Gaza yayin da take ƙara tsananta ruwan bama-bamai a cibiyar birnin Falasɗinawa. Mazauna yankunan da ke wajen birnin sun ce tankokin yaƙi sun harba harsasai kan gidaje Lamarin da ya tilastawa mutane da suka firgita suka koma cikin birnin. Isra'ila na shirin ƙaddamar da sabon farmaki a birnin, wadda ya bayyana a matsayin sansanin ƙarshe na ƙungiyar Hamas. An yi kira da yawa a duniya da ta dakatar da farmakin saboda fargabar hakan zai haifar da asarar rayuka masu yawa. Falasɗinawa fiye da miliyan 1 na neman mafaka a birnin Gaza, kuma akwai fargabar za a sake tilasta musu barin gidajensu.
Yanzu kuma sai labarin hasashen yanayi na gobe Asabar 30 ga watan Agustan shekarar 2025. So da wannan muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya a wannan lokaci, wanda ne Yusuf Umar na karanto. Kada ku manta kuna iya ci gaba da kasancewa da mu a dukkan shafukanmu na sada zumunta na yanar gizo, ko kuma ku sauke manhajar nan ta Oya Watch a taƙaice, don ci gaba da ganinmu da samunmu kai tsaye. Har ila yau kuna iya kasancewa tare da mu a akwatin talabijin ɗinku don ci da ganin shirye-shirye masu ƙayatarwa.